Ka daure dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, ka tsaya mu takarar gwamna ta 2023.
Don haka mu muna da kyakkyawan ƙuduri, muna da kyakkyawan fata ga mutanen jihar Katsina. Kuma wannan al'amarin shine ya zaburo da mu yadda mutane suke ganin akwai kyakkyawan manufa a gare mu, su ne mana kyakkyawan zato. Kuma wallahi ina shaida muku, ni dai ba wani ba, ina da niyya ta alheri ga jihar Katsina.
Muna da kyakkyawan ƙuduri kuma muna da kyakkyawan fata ga mutanen jihar Katsina, kuma wallahi ina shaida muku, ni dai ba wani ba, ina da niyya ta alkhairi ga mutanen jihar Katsina, in ji Dr. Dikko Umar Radda, Gwagwaren Katsina. Gwagwaren Katsina ya bayyana haka ne a garin Radda cikin ƙaramar hukumar Charanchi a ranar Asabar 12 ga watan 2 shekara ta 2022, a inda al'ummar Daura suke kira gare shi da ya fito domin ya yi musu takarar gwamnan jihar Katsina zaɓen shekara ta 2023. Dikko Radda ya ci gaba da cewa ya yi ma Allah godiya da al'ummar yankin na shiyar Daura kan wannan ziyara da suka zo mashi a garin Radda tare da wata buƙata da suke nema a gare shi.
Na farko, za mu yi ma Allah godiya da ya nuna mana wannan ranai da kuma ya ba ku ikon zowa wurin wannan taro. Na biyu, ina tabbatar maku da cewa dukkan ku da kuka hito daga wa'annan mazaɓu 124 na ƙasar Daura, to ya tabbatar mana da cewa ku mutane ne wa'anda mutanenku suke martabawa, wa'anda mutanenku suke mutuntawa, shi yasa suka ba ku wakilci har kuka zo nan wurin kuka ziyarce mu. Kuma ita siyasa ta wannan zamani da ake yi, kuma mu da irin siyasar da muka koya, siyasa ce muka koya wadda ake iske al'umma a nemi alhorma wurin al'umma domin alhormar tana wurinsu. Ba mu saba da siyasar da za mu zauna cikin ɗaki ba a kyara mamu mutane a ce ku je ku zaɓi wane. Irin siyasar da muka koya, irin wadda za a ba talaka dama ne ya makan shi zaɓi mafi alheri wanda zai taimake shi, ya taimaki rayuwar shi, ya taimaki al'umma ta yi. Domin haka mu mun san darajar ɗan siyasa, kuma mun san haƙƙin ɗan siyasa, kuma mun san darajar siyasai. Mun yi shekaru da dama muna yin ta, kuma Allah har ya ba mu muhimmancin da ya ba mu shugabanci, muka je muka yi shugabanci na jam'iyya a ƙasa baki ɗaya. Kuma wannan shugabanci da Allah ya ba mu shine shugabanci na farko wanda muka ga cewa jam'iyya ta adawa ta kafa gwamnati, ta kori gwamnati, ta kafa gwamnati a ƙasarmu ta Najeriya, inda mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya ba shi wannan shugabancin daga jam'iyyar adawa, ya kori masu soja, ya kori masu 'yan sanda, ya kori masu kuɗi, ya kori masu isassu a ƙasa a cikin mulki. Wannan in ba Allah ba, ba mai iya yin haka. Allah ne ya haka tare da haɗin kan talakan Najeriya. A jihar Katsina, a bisa tarihi haka muka zo a jihar Katsina, ba irin abin da ba a raba ba, amma talakan Katsina ya ce sai ya zaɓi Aminu Bello Masari. Yau Aminu Bello Masari yana shekarar shi ta 7 ta cikin wannan mulki da talakan jihar Katsina ya bashi. Ina tabbatar muku da cewa ni Dikko Radda mun daɗe muna alaƙa da mai girma gwamnan jihar Katsina, alaƙa ta siyasa wajen shekara 17. Kuma duk hidimar da ake ratsawa ta a wahala a cikin siyasa, mun ratso ta kuma mun ɗanɗana wahalai har Allah ya kawo mana sauƙi a wannan lokacin. Don haka muna biyayya ga mai girma gwamnan jihar Katsina, muna biyayya ga gwamnatin jihar Katsina, muna biyayya ga jam'iyyar mu ta APC. Duk wanda ke shugabanci a jam'iyya, mun san mahimmancin shugabanci, saboda sai an dawo muku, Sai an roƙe ku, sai an ba ku magana, amma abin da nake son in gaya ma mutanen Daura ta Audu tushen Hausa cewa kuna da ra'ayi, kuna da siyasa, kun san abin da ke daidai, kun san abin da ba daidai ba. Don Allah mutanen ƙasar Daura, ku taimaka ku yi Katsina zaɓi wanda zai zama alheri gare ta, kuma a samu ci gaba na tattalin arziki na ƙasarmu.
Daga ƙarshe ya ba su tabbacin cewa idan lokaci ya yi, Allah ya ba su dama, za su yi iya ƙoƙarin su domin kare mutuncin al'ummar jihar Katsina. Da yake jawabin maraba, tsohon kantomar riƙo na ƙaramar hukumar Kurfi, Honorable Jabiru Salisu Abdullahi, ya ƙara nuna godiyarsu ga Allah Subhanahu wataala akan wannan karamcin da al'umma ke ta nuna musu tare da fatan alkhairi ga mai gidan nasu. Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, mai magana da yawun jam'iyyar APC na jihar Katsina, Alhaji Shamsu Sule Funtuwa, ya ce shi a matsayin shi na abokin Dr. Dikko Umar Radda ya zo ne domin yi masa fata alkhairi duba da kyakkyawan halaye da ya san shi da su.
Na aminin shi kuma na hannun daman shi, a jiya mutanen yankinmu na Funtuwa Zone mun gode ma Allah da ya sa su suka fara riga zuwa wannan gari na Radda a gidan Dr. Dikko Umar Radda, da cewa ya fito ya jajirce ya tsaya takarar gwamnan jihar Katsina, ya ɗora a kan inda shugabanmu, jagoranmu Alhaji Aminu Bello Masari ya tsaya, idan Allah ba shi wannan iko.
Da yake jawabin sa madadin al'ummar ta shiyar Daura, Honorable Hassan Kawarki ya gode ma al'ummar tasu na shiyar Daura da suka amsa kira domin ganin Dr. Dikko Umar da ya amsa kiran da suke yi masa na ya zama kalifan gwamna Aminu Bello Masari a shekara ta 2023. Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakin su, daga ciki akwai tsohon ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Mashi, Honorable Sale Mashi.
Dalilin mana zuwa mu nan garin Radda, mun zo ne ba don komi ba, don muna neman ka ka daure dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, ka tsaya mu takarar gwamna ta 2023.
Alhamdulillah. Sa mashi da Allah.
Duk da lokacin ziyarar amsa kiran ta al'ummar shiyar ta Daura, a ƙaddamar da shugabannin da suka fito daga shiyar waɗanda za su gudanar da tafiyar ta Dr. Dikko Umar Radda. Taron ya samu halartar Honorable Abdullahi Aliyu Janar Tafi da Musawa, sai da majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Charanchi, Honorable Lawal Isa Kuraye, da kwamishina na ma'aikatar ilimi na jihar Katsina, Farfesa Badamasi Lawal Charanchi, sai Honorable Yunusa Abdullahi Dankama, da 'yan siyasa maza da mata da dai sauransu. Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Crew.